A halin yanzu fa TikTok ta cire wannan filter da matan nan mai suna Jordan ta ƙirƙira domin samun kuɗi daga TikTok, sannan ta taimaka da Gaza. Wanda duk suke bibiya ta sun san haka ta faru, na fito na yi bayani. Wanda har aka samu mutane suka riƙa kalubalanta, to ta yaya za ta taimaka da Gaza? Bari mu shiga cikin abin da ya kai tsaye da ya faru. Tun bayan ƙirƙirar filter da ta yi, ana ta hawa, ana ta hawa. Da inda ka'idan filter dama sai mutum 200,000 sun hau kai sannan za a fara baka reward, ma'ana ladanka. Cikin wannan hoton za ku gani a can ƙasa ɗin nan, gashi nan sai mutum 200,000 sun hau sannan za a fara biyan ta. Shi yasa ga gashi nan duka babu wani guri da aka bata kuɗi. Biyo bayan wannan matsala da ke faruwa, shi kenan sai kuma mutane da suka gani suka yi ta hawa filter suke aiki da ita. Ai tuni ta samu overview da ta haura ma mizani, da inda gashi nan ta fito ta kuma yin proving, ta nuna cewar sun fara biyan ta. Gashi nan ta sami dala 2,604, wanda in ka converting ɗin kuɗin zuwa kuɗin Najeriya bai wuce miliyan 2 ba da 96,220.
Dama fa tun kafin hakan ma fa.
Ta yi amfani da email ɗinta ta fannin da ake taimakawa da Gaza, ta yi musu email. Wannan shine farkon email ɗin da ta yi musu ta tura. Ta ce, "Ina ƙoƙarin ƙirƙirar filter ne domin ne donating ɗin wani taimako daga effect ɗina zuwa DW ce, wanda na san kuna yin aiki mai kyau, duk da dai na san da cewa an yi blocking ɗin taimako ya shiga Gaza, bla bla har ƙarshe." Su ma tuni suka mata reply, gashi nan suka ce mata, "Jordan, mun gode. Sannan baya ga haka, a yanzu haka taimako yana isa ta air bridge flight zuwa Rafah border da ake haura da shi," wanda kenan kun ga iyaka da Egypt. Sai kara da cewa burin mu ma shine taimakon ya shiga Gaza, wanda a kullum ana samun tsayuwar awa 4 wadda ba a kai hari Gaza. To a wannan dama ake samu a tura da taimako. Suka ce wanda da zarar an samu wannan dama kuma za mu yi ƙoƙari mu isar da wannan sako zuwa ga ɓangaren magunguna. A taƙaice dai ne muku wannan. To kun ji hanya ita da tafi take ƙoƙarin tura da taimakon. To a halin yanzu fa TikTok ta cire wannan filter. A nawa tunanin ina ganin cewa ko engagement din da ta samu ne, ma'ana yawan amfani da filter da aka yi, domin gashi nan ya kai kusan mutum miliyan 1.9 kuma cikin kwana 3 kaɗan. Sannan sun cire bidiyon nata ma da ya yi trending sosai akan wannan filter. Wannan ita ce matar, domin wannan shine account din nata.
To amma fa wani abun mamaki, da na je na sake duba sai na ga gashi nan ta je ta yi musu turanci sun da shi. Kun san da magana ce ta turanci, kai a fil kawai.
To ta ɓangare na dai koma dai ya ne, Allah ɗora gaskiya akan ƙarya a koda yaushe. Kayan mutane na solidarity, domin kun yi amfani da damar ku. Ni ne naku Sultan. Sorry guys, in an jima akwai babban labari. Sai mun haɗu.